Wanda yake ganin cewa ba zai iya biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to abinda na faɗa a ƙarshe ya wani sawunsa ya sauka daga layi. Ji Ibn Taymiyyah. Sannan akwai hukunci a kansa mai yawa, kai balma za a iya korarsa, balma za a iya rataye shi, balma sai mun faɗa za a iya kashe shi. Idan ka ga dama wannan abin da na faɗa ka je ka yanka, ka tura, ka ce na ce. Duk mutumin da baya kan gaskiya gumi yake yi a cikin. Ba ma challenging ɗan adam, mu ba ɗan ta'adda ne, ba ma challenging ɗan adam a kan ransa ko rayuwarsa. Mu muna kwatanta abin da aka dora mu a kai ne abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dora. Idan kan muwa muna kan kuskure, Allah ka nuna mana kuskuren rana. Wanda zan faɗa a ƙarshe da sauka, saƙona na ƙarshe ya kai wannan bawan Allah. Mubahala ce ba ta, amma zan faɗa. Kama da haka, idan mutanen da suke nan da suke tsokane maka idanu, gaskiyar da muke gaya ma don ka shiryu ita ce take tsokane maka idanu. To idan akan gaskiya kake, ya Allah mu ka turbuta aikin ka nuna mana gaskiya a tattare kai mu ka. Idan kuma mu ne akan gaskiya a kanka, ya Allah ya turbuta hancinka, ka bi mu ka ji abin da muka faɗa ko da haka. Ba yaƙi ba ne, ba faɗa ba ne, ba tashin hankali ba ne. Ba ma yaƙi da hannu, muna yaƙi da hujja. Za mu ba da hujja, za mu gaya ma abin da Allah ya ce don ka ci, ya ma zafi, ya ma daɗi, don ka samu ka shiru ka mutu. Ba tashin hankali ba ne, amma abin tausayi ne ka ga ɗan uwanka ya sauka daga layi, kai kana kan layi. Wani shi ne sabuwa na ƙarshe, don daƙiƙin shi yake maimaita. To dukkan wani ba daƙiƙai ne. Daƙiƙin shi ne yake maimaita shi. Kuma wallahi azim mu ba daƙiƙai ba ne. Mun lalata ma, mun gaya ma, mun sake gaya ma, don ka sani wallahi ƙyamar so muke ka shiru ka zo ka bi ihdinas siratal mustaqim. Dan har yanzu ba ka sira, kana kan sirata a waya mustaqim. Mai yiwuwar sirata mai aure ne, sai ka cika da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannan ka siratal mustaqim. Ka ajiye son zuciya, ka ajiye waɗannan tattalin arziki da ake dankawa, ka ajiye duk abin da ake ba ka tsoron Allah, ka ajiye su, ka ba Allah, ka huta, zuciyarka ta huta, ka gaya wa mabiyanka, ka saita su a hanya. Abinda Allah zai maka ya fi abin da ake tunanin kake samu yanzu. Ka ji tsoron Allah, nasiha ta gare ka ta ƙarshe, ka ji tsoron Allah. Idan ko ka ji tsoron Allah ba, magana ta ƙarshe, wanda bai ji bari ba, ku ƙara samu,